Rashin kunya, rashin mutunci, rashin girmama manya, rashin girmama manyan malamai. Kuma sannan za mu iya bayyana cewa ko da dabbar da Allah ya halitta wadda ake kira da suna kare, Allah ya halicce ta da halacci da kuma tuna abin da mutum ya mata a baya. Idan yau ka ci da kare har tsawon kwanaki ko sati, a duk lokacin da ka zo, ko da ko ka shekara baka ci da shi ba, zai mutunta ka, sannan kuma zai girmama ka, zai tuna abin da ka mai a baya. Shin wane irin suna za mu sa wa Dauda Kahutu Rarara bisa ɗabi'un da yake nuna na 'yan siyasa, wanda za mu iya bayyana cewa a duk lokacin da ka ɗaga shi, sannan ka ba shi wani abu na duniya, sannan kake zamani, sannan kake tafiya akan hanyar da yake buƙata, a wannan lokaci kai ne nashi, sannan kuma kai masoyin shi ne. Amma da zarar ka bar kan hanyar shi, sannan kuma ka bar kan sha'anin da kake yi, zai dawo zai cije ka, sannan kuma zai zage ka, zai yi waƙa da ta iya ɓata ma rai. Amma dai siyasa ce, babu yanda za ka yi. A halin dai yanzu tuni waƙar da ya yi wa kan Ali Pantami ya fito ya yi jayayya, ya bayyana cewa shi malam ya ce bai kira sunan Ali Pantami ba, kuma sannan waƙar siyasa ce. Zai ya bayyana cewa shi a gidansa akwai malamai, sannan kuma shi kanshi ya yi karatu iya abin da zai yi, sannan kuma ba zai gwada mai shi malami ne ba, domin me? Babu yanda za a ce malami ya fito yana zagi ko wance yana faɗin wasu kalamai ko kafirta mutum, abubuwa dai da dama wanda ya fito ya bayyana a tashar DLC Hausa game da abin da ke faruwa, wanda za mu iya bayyana cewa duk wanda ya ji wannan waƙa ya san Dauda Kahutu Rarara da wa yake. Sai dai kuma me abin da ya faɗa ya fi mutane gaskiya. Tabbas abin da ya faɗa me magana ya yi mai harshen damo. Baka isa ka ce cewa ga da wanda yake ba, sannan kuma baka da hujjar da za ka kama shi ka ce ƙara ya kira sunan wane ya zage shi ko kuma dai ya ci zarafin shi. Ya ce malam ne, kuma tabbas eh ya ce malam. Kuma tabbas malamai suna da ɗimbin yawa a faɗin jihar Kano, ko mu ce a Najeriya gaba ɗaya. Kaga kenan babu takamaiman shin da wani malami yake, kuma waye wanda ya rawa, kuma sannan waye wanda ya sa ido kamar ɗan ƙwaya, kuma sannan waye wanda ya hauka, shin wane ne wanda yake nufi? Idan muka ce Ali Pantami, za mu iya bayyana cewa mu da kanmu muke zargin kanmu da kanmu, sannan mu ɗora Ali Pantami abin da ke faruwa, amma shin da wa yake? Ga duk mai hankali, idan aka yi zagi a kasuwa an san da wanda ake. Dukkanin al'umma da kuma masoya Sheikh Ali Pantami sun san da wane ne Dauda Kahutu Rarara yake, amma sai dai ba su da hujjar da su iya tabbatar da cewa ga suna ƙarara ya faɗa domin maka shi a gaban kotu ko kuma dai girba abin da ya jima yana shukawa. Amma dai za mu iya bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara ba ɗan halak ba ne ba kwata-kwata, domin ba a mai halacci, baya saka halacci da halacci, sannan baya tuna amana da abin da aka yi mai. Za mu iya bayyana cewa Buhari na ɗaya daga cikin shugaban da ya ɗaga shi, amma daga ƙarshe me ya faru da shi? Kwankwaso na ɗaya daga cikin lokacin da aka sanar Dauda Kahutu Rarara, amma daga ƙarshe me abin da ya aiwatar mai? Shin me abin da ke damun Dauda Kahutu Rarara ne? Me yake so ya cimma? Sannan me yake so ya samu a duniya wanda bai samu ba? Ya dai kamata ya ɗan tsagaita, sannan kuma ya ɗan taka birki game da cin zarafi da kuma cin mutunci da yake wa manyan mutane, ya dinga dubawa, sannan kuma ya san me abin da zai faɗi. Kalaman Dauda Kahutu Rarara dukkansu cikin fasaha aka yi su da kuma nazari, amma sai dai dukkanin kalaman hauka, shiririta da kuma shirme sun fi yawa a cikin wannan kalaman, da kuma me cin mutunci da kuma cin zarafin ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake ganin mutuncinsu da kuma ƙimarsu a cikin Arewa.